Sai mai tambaya na 82 na cewa, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Menene takaitaccen addu'ar da za a yi wa iyayen ƙaramin yaron da ya rasu? Saboda wasu suna faɗin Allah ya kawo mai amfani, wasu kuma faɗi suke yi haka bai dace ba.
To shi yaro matuƙar bai balaga ba, hadisai cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da sauran kutub na hadisai sun nuna cewa duk yaron da ya rasu bai balaga ba, magana mafi inganci dogaro da nassosi da suka zo a shari'a shine wannan yaron a ɗan aljanna ne. Akwai ruwaya da Ibn Kathir ya kawo cewa za a musu jarrabawa a gani wane ne zai bi Allah maɗaukakin sarki inda ya girma, wane ne ba zai bi Allah ba. Amma malamai suka ce ai gidan lahira ba gidan jarrabawa ba ne, gidan aiki, gidan sakamako ne na wanda ya aiki. Da haka idan aka je aka jarraba su, Allah zai ci musu su tafi ta wai so in yara ƙananan idan sun tafi, wadda suka ɗauki hanya za su tafi da sai Allah ce ku dawo, da kuma suka su Allah tirjiyan cewa Allah me muka yi za a samu a wuta, Allah zai ce to ku wa'annan koda na raya kuma dama ba za ku min biyayya ba, wayancan da suka ɗauki hanya suka tafi suna da koda na raya su su ne za su min biyayya. To wannan malamai suka ce magana ce wadda ba ita ce mafi dacewa da nassosi ba, wadda tafi dacewa da nassosin shari'a a ita ce maganar cewa hadisin da ke cikin Bukhari, dogon hadisi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tar Nabi Ibrahim da Wildan, yara ƙanana ƙanana a gaban shi suna karatu. Sai ya tambayi mala'ika Jibril su waye wa'annan, sai aka ce wannan su ne dukkan yara da suka rasu ba su balaga ba, har da 'ya'yan kafirai. Don haka wannan sai malamai suka ce shi yaro ƙarami matuƙar bai balaga ba idan ya rasu, a duk laifuffuka da ya aikata a gidan duniya ba a bashi zunubin laifin da ya aikata, sai dai idan akwai wanda ya sa shi laifin, to yanzu wanda ya sa shi ne za a bashi zunubin sa shi da ya yi, ko kuma da ya nuna masa yayi, ko da ya sa ya aikata. Amma shi yaro bai da zunubi. Da haka da yawa daga cikin malamai suna ganin babu laifi an masa addu'ar Allah ka sanya shi zanto Allahumma ja'alhu salafan, Allah ka sanya shi zanto magabaci kenan wanda zai zama ya gabaci iyayensa, ko kuma Allahumma ja'alhu shafi'an liwalidayhi, Allah ka sanya zanto mai ceto ne ga iyayensa. Da akwai riwaya ingantacciya cikin musannaf ta na Ibn Abi Shayba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin alhakim ne saburi ma sai Mustadrak ya rawaito ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar kiyama Allah madaukin sarki zai cewa yara ƙanana ku tafi aljanna. Da haka yaran za su tsaya a filin kiyama, Allah zai ce me faru, na ce ku tafi aljanna, ku ce Allah muna so a ba mu ceton iyayenmu. Allah zai ce to shikenan ku ceci iyayen naku, sai su kama hannun iyayen su tafi da su aljanna. To ga wannan yara ƙanana sun ceci iyayensu wajen kai su aljanna. To yasa malamai suna ganin babu laifi a ce Allahumma ja'alhum ko Allahumma ja'alhu ko Allahumma ja'alha a shafi'an liwalidaiha, Allah ka sanya wannan yarinya da ta rasu ko wannan yaron da ya zanto mai ceto ne ga iyayensa. A sannan kuma su yara ƙanana a duk ayyuka da suke yi a kyawawa Allah sarki kan ba wa iyayensu lada. Sannan rasuwar da suka yi kadai takan iya sa Allah maɗaukin sarki ya ba wa iyayensu aljanna. Kamar da riwaya sun Allah da Mufrad Imam al-Bukhari ta nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda 'ya'yan shi guda biyu suka rasu ya dangana ya mai da al'amuran shi zuwa ga Allah ba tare ya kuruwa ya yi Allah ya raki ba, manzo Allah ya ce babu abin da zai sa ya ga jahannama ko ya ga wuta a lahira sai ya tahillatul qasm, shine rawarware rantsuwa da Allah ya nawa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Allah ce kowa a cikin ku sai ya wuce ta kan jahannama, wannan alƙawari ne Allah ya riga ya yi wa kansa ya tabbatar da kowa sai ya wuce ta kai. To ga wannan ne kawai zai sa su wuce, amma ba ka babu abin da zai hada su da ganin wuta. Da haka mutuwan yara yana da ciwo, amma kuma ladan shi yana da girma ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki yakan ba wa iyaye aljanna sanadiyan wannan. Akwai wanda suke ganin cewa babu laifi a yi addu'an cewa Allah ya kawo da ya fi shi alkhairi. Hujjar su a nan su kuma shine abin da ya faru a cikin suratul Kahf game da kissar Dhulqarnain, ba Dhulqarnain ba afwan, Annabi Musa alaihi salam da Khidir. Na daga cikin ababai da Khidir ya wadda Annabi Musa ya mamaki shine akwai yaro da Khidir ya kashe, shine kesin su na biyu. Da ya kashe yaron ya ce to shi wannan yaron kuma me yasa za ka sha qatalta nafsan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukra, ya ce ka kashe rai ba tare da ta kashe rai ba, ka zo na abu muna abin ki. To daga baya lokacin da Khidir yake bashi labari sai yake cewa amal gulamu fa kana abuwahu mu'minain, a shi wannan yaron na kashe iyayen shi uwa da uba sun zan muminai.
Fakashina da hika huma duyanan wa kufra, sai muke gudun kada ya ja hankalinsu ya rinjayar da su wajen zalunci da kuma su zanto kafirai. Malaman tafsiri Ibn Kathir al-Qurtubi suka ce shi kadai ayan Allah madaukin sarki ya ba su, da haka za su so shi matuƙar so wanda yaron zai tashi ya girma ya kafirci, kuma iyayen su biye mishi kan kafirci dan ba su san ɓacin ran shi. Ruwaya ta tabbata, Ibn Kathir ma ya kata a cikin tafsirin wannan ayar, manzo Allah ya ce dubiya qalbuhu yawma dubiya kafiran. Manzo Allah ya ce Allah ya sarki ya halicci zuciyar yaron a radda ya halicce ta, Allah ya halicci zuciyar yaron kafiri zai tashi. To shi yasa Allah madaukin sarki ya kashe Annabi Khidir, ya kashe yaron, ya ce na kashe shi ne saboda Allah madaukin sarki zai canza musu da wani yaron da ya fi shi wannan albarka. Da haka iyaye suka rasa wani yaro, amma kuma daga baya Allah madaukin sarki ya ba su wanda ya fi wannan albarka idan sun dangana sun istirja'i sun koma ga Allah.